Mai sauraro, ka kamo sashen Hausa na FBM International, inda ni Abakar Ma'azu Ibrahim zan karanto muku takaitattun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana ci gaba da tattaunawa mai zurfi da Iran, amma ya yi gargaɗin cewa idan ba a cimma matsaya ba, Amurka za ta koma ɗaukar matakin soji mai tsauri. Trump ya ce ya dakatar da hare-haren ne domin ba masu shiga tsakani damar ci gaba da ƙoƙarin sasanta ɓangarorin. Ya kuma ce ba zai bari tattaunawa ta ɗauki lokaci mai tsawo ba idan ba a samu ci gaba ba. Sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya musanta cewa ana wata tattaunawa tsakaninta da Amurka. A nan ma dai ma'aikatar harkokin wajen Iran ne ta sanar da cewa ta gayyaci jakadan Faransa da ke Tehran domin nuna rashin jin daɗinta kan abin da ta bayyana a matsayin tsoma bakin Faransa a harkokin cikin gidan ƙasar. Kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya ce Faransa ta yi katsalandan a al'amuran cikin gida na Iran ta hanyar amfani da ofishin jakadancinta da kuma hujjar hudda da ƙungiyar farar hula. Yana mai cewa ya kamata Faransa ta nemi afuwa kan hakan. Wannan matakin na Iran ya zo ne bayan ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya zargi jami'an tsaron Iran da karya kariyar diplomasiyyar wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa guda biyu a Tehran. A nan ɓangaren kuwa, gwamnatin Najeriya ta buƙaci Afirka ta Kudu ta ɗauki matakan gaggawa domin dakatar hare-haren da ake kaiwa 'yan Najeriya da sauran 'yan ƙasashen Afirka da ke zaune a ƙasar. Ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Emeka Lai, ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ne yayin da ake gudanar da taro domin tattauna matsalar kai tsaye. Ya bayyana cewa jami'an tsaron da suka kasa daƙile hare-haren sun jawo damuwa kan yadda ake kare rayuka da dukiyoyin baƙi a ƙasar. Sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da sashen Hausa na FBM International, inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da masu ƙara labaran da muke kawo muku a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausan da ke Arlit a Nijar. Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce ana sa ran shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sanar da ƙarin albashin jami'an rundunar sojin Najeriya nan ba da jimawa ba. Ya bayyana hakan ne a Abuja yayin wani shirin horarwa da tallafawa zawarawa da matan jami'an soji, inda ya ce gwamnati ta taɓa ƙara mafi ƙarancin albashin soji daga naira 49,000 zuwa 100,000, kuma ana ƙoƙarin sake ƙara shi. Ministan ya ce inganta jin daɗin jami'an soji na daga cikin abubuwa da gwamnatin Tinubu ta baiwa fifiko saboda irin sadaukarwa da suke yi wajen kare ƙasar nan. Ya kuma bayyana cewa tallafawa iyalan soji zai ƙara masu ƙwarin gwiwa tare da baiwa jami'an damar mayar da hankali kan ayyukansu. Tsohon mai bama tsohon shugaba Olusegun Obasanjo shawara kan harkokin siyasa, Akin Osuntokun, ya ce Obasanjo ne ya haɗa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso domin zaɓen shekarar 2027. Ya bayyana haka ne a hirarsa da gidan talabijin na Arise News. Osuntokun ya musanta zargin cewa Obasanjo na goyon bayan sake zaɓen shugaba Bola Tinubu a ɓoye. Ya ce idan Obasanjo na goyon bayan wata tikitin takara, to ta Peter Obi da Kwankwaso ce. A cewarsa, Obasanjo ne ya sasanta tare da haɗa shugabannin biyu saboda kusancinsu da shi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abubakar Ma'azu Ibrahim na karantu. Za kuma ku iya bibiyar mu a kafar sada zumunta tun daga Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube domin sauraron waɗannan labaran da masu ƙara labaran da muke kawo muku. Haka kuma za ku iya ziyartar shafin mu a kan www.fbmhausainternational.com domin karanta wasu labaran da muke wallafa muku. Inda kuma za ku iya bibiyar mu a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausen da ke Arlit a Nijar domin sauraron waɗannan labaran da masu ƙara labaran da muke kawo muku.